Bari ku ji wasu daga cikin fitattun 'yan siyasa kuma gawurtattu a ƙasar nan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ƙwanƙwasawa ƙofa kafin komawarsa jam'iyyar SDP, bayan ya shaidawa duniya cewa ya dangwar da shahadar jam'iyyar APC. Malam Nasiru El Rufa'i ya ƙwanƙwasa wa tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ƙofa, sun kuma tattauna. Daga bisani ya je ga Alhaji Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP dai. Hakanan ya je ga Sanata Abdullahi Adamu, tsohon shugaban jam'iyyar APC na riƙon ƙwarya a matakin ƙasa, sai kuma Rauf Aregbesola, wanda tsohon minista ne a gwamnatin Malam Muhammadu Buhari. Hakanan Malam Nasir El Rufa'i ya je ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, madugun jam'iyyar NNPP, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP. Hakanan Malam Nasir El Rufa'i dai ya taɓa alli da Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda ganawarsu ba za a manta ba ta tashi ƙura ta kuma yamutsa hazo a shafukan sada zumunta da tebura na siyasa daban-daban a faɗin ƙasar nan. Hakanan Malam Nasiru El Rufa'i fa ya gana da shugaban jam'iyyar SDP Alhaji Shehu Musa Gabam, wanda shi ma suka tattauna, ya kuma shaidawa duniya cewa sun tattauna batutuwa masu matuƙar muhimmanci. Musamman magana mai ɗaukar hankali a cikin waɗannan ganawa da aka yi ita ce maganar Manjo Hamza Al-Mustapha, wanda ya ce masu kishin Arewa da dukkanin masu fatan ƙasar nan ta dawo kan ƙadaminta na ci gaba da walwala da samar da arziki suna tuntuɓar juna domin ganin yadda za a tunkari jam'iyyar APC a shekarar 2027, a tabbatar da cewa ƙeyarta ta taɓa ƙasa sakamakon irin wahalhalu da jidali da ta kawo al'ummar ƙasar nan. Magana mai yamutsawa wadda kuma take ci gaba da tafiya a ɗan wannan lokaci ita ce maganar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi ma ya tabbatar wa duniya cewa akwai taɓa alli da tuntuɓa da suke wa juna tsakaninsu da sauran masu ruwa da tsaki na dukkanin jam'iyyu da masu kishin Arewa domin ganin an tabbatar da cewa an kada jam'iyyar APC a shekarar 2027. To amma wai wannan haɗaka da ake ta yayata wa duniya, wani tsibiri kuke fatan za a je a tattauna a kuma kalli abin da yake gaban, musamman dukkanin waɗannan ƙusoshi da ma wasu daban da ban ambata ba da aka tabbatar da cewa suna tuntuɓar juna? Ina za ta kai Arewa, ina za ta kai ƙasar, ina za ta kai zaɓen shekarar 2027? La'akari da cewa shi kansa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Manjo Hamza Al-Mustapha da Malam Nasiru El Rufa'i da wasu da dama da dukkaninsu fa suka fito daga yankin Arewa. Haka yana nufin siyasar 2027 za a yi ta ta yankin Arewa ne da yankin Kudu, ko kuwa za a yi ta ne tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP, ko kuwa jam'iyyar PDP da jam'iyyar SDP da a yanzu aka ga dukkanin masu ruwa da tsakin nan masu kuma kumbar susa a da'irar siyasar ƙasa suna tattara komatsansu suna yunƙurin karkata zuwa gare ta? Na san da yawa ba su san jam'iyyar SDP da tasirinta a siyasar ƙasar nan ba. To ita ce fa jam'iyyar da MKO Abiola ya yi wa takara a shekarar 1993, yayin da Bashir Tofa ya yi wa jam'iyyar NRC takara a wannan lokaci da rikicin siyasar zamanin ya haifar da ranar June 12 da har ya zuwa yanzu ake ci gaba da takaddama a kanta. Amma tafiyar El Rufa'i zuwa waccan jam'iyya yana haska cewa sharar hanya yake wa abokan da ya tuntuɓa su yo tsalle su dira a cikinta a tunkari shekarar 2027, tunda har shi kansa an ji shi yana shan alwashin cewa ya yi shirin da zai ja tawagar da za ta kada jam'iyyar APC a shekarar 2027 ɗin. Anya wannan mafarki nasa zai cika a jam'iyyar SDP, ko kuwa ita ne za a yi maja a tunkari jam'iyyar APC a shekarar 2027? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.